Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin Gasa Daga Yara. Shiri ne da zai dinga kawo muku gasa daga ɓangarori na wasanni daban-daban don mu dinga ganin waye ne zai dinga zama zakara a cikin wasannin. To a yau dai, kamar yadda kuke gani, yara na gida, muna cikin babban fili wanda ake buga ƙwallon ƙafa tare da yara wanda suna nan a ɓangare, ko in ce suna nan a rukuni guda uku. Na farko ga rukuni na A, na biyu daga gefen dama na ga rukuni na B, na uku daga gefen haguna ga kuma rukuni na C. To a wannan lokaci za a fara fafata wannan wasa tsakanin rukuni na A da kuma rukuni na B. To duk wanda ya samu nasara zai zama rukuni na C za su fafata. To a ƙarshe dai za mu samu zakara guda ɗaya wanda ya samu nasara a wannan wasa. To ku kasance tare da mu don ganin yadda wannan wasa zai kasance, da kuma fatan za ku tsaya domin ku tantance wane ne zakara wanda ya yi nasara a wannan wasa. A yi kallo lafiya. Masu kallo, a daidai wannan lokaci wanda za su fafata rukuni na A sun shirya tsaf, rukuni na B su ma sun shirya tsaf. A wannan babban katafaren fili na buga ƙwallo na Ahmad Musa wanda yake a jihar Kano a unguwar Hotoro. To za mu ji kowane wakili na kowane rukuni, za mu ji sunan shi da kuma wata lamba zai buga a wannan wasa da za mu fafata. Masu kallo, ku ci gaba da kasancewa tare da mu don ku ga ya wannan wasa zai kasance. Nan za ka gaya masu kallon mu sunanka da kuma wannan wasa da za a buga, lamba nawa za ka yi?
Ni zan buga namba 2 ne, kuma sunana Muhammad Bashir.
To Muhammad Bashir, wata makaranta kake, ajinka nawa?
Ina First Grade Comprehensive School kuma a SS2.
To me kake so ka zama in ka gama makaranta, me kake so ka zama?
Ina so in zama accountant.
Accountant wanda zai dinga ƙirga kuɗi kenan?
Eh, wanda zai dinga ƙirga kuɗi kuma ya dinga haka.
To shi ke da fatan ne an ƙirga ba za a dinga kwashewa ana ɗebewa ana to bari mu tafi daga gefen Muhammad Bashir mu ji shi kuma wane ne muke tare da shi da kuma wata lamba za ka buga a wannan wasa.
Ni dai sunana Mubarak Mustapha. Zan buga namba 9 ne a wannan wasa da za a buga.
Ashe kai ne mai sa ƙwallo a zare kenan, Malam Mubarak.
Insha Allah.
To Malam Mubarak, wata makaranta kake ko me kake so ka zama, ajin ka nawa?
Ni ina makarantar Kuntau Science Academy ne, kuma aji na biyu, JS2. Ina so in zama lawyer ne. Zan karanci law.
To shi kenan, kana so ka zama lawyer, to Allah tabbatar da wannan ambition naka. To a gefe na da wa nake tare?
Da Muhammad Adam.
Malam Muhammad, kana aji nawa a makaranta, me sunan makarantar ku, me kake so ka zama in ka gama karatu?
Ina SS1, ina so in zama pilot. Ina so in zama pilot.
To Allah ya ba da sa'a. To a wannan wasa da za a fafata tsakaninku da 'yan rukunin ba, wani lamba za ka buga?
Zan buga namba 10.
To lamba 10 shine mai zira ƙwallo a zare kenan?
Eh, Allah ya mai raba.
Ok, mai raba bal kenan. Kai za ka yi ta raba aiki kenan.
Eh, in Allah ya yarda.
To shi kenan, to Allah ya ba da nasara. To daga gefe na wane ne nake tare da shi?
Abdullahi Magaji Burji.
To kana wata makaranta, ajinka kuma nawa, me kake so ka zama in ka gama karatu?
Ina Millennium Model School, JS3 nake, ina so in zama Air Force ne.
Kana so ka zama sojan sama kenan?
Eh.
To Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya ba da sa'a. To lamba nawa za ka buga a wannan wasa da za a fafata tsakaninku da 'yan rukunin ba?
Ni zan buga namba 1 ne.
Lamba 1, kai ne mai tsaron raga kenan.
Eh.
To Allah ya ba da sa'a. To ina tare da wa?
Musa Abdullahi.
Na'am?
Musa Abdullahi.
To Musa, menene lambar da za ka buga, ko in ce wata lamba za ka buga a wannan wasa da za a fafata?
Lamba 4.
To lamba 4. Lamba 4 a ina yake kenan a cikin wannan fili, a ta ina za ka tsaya?
A middle zan tsaya, midfield.
Midfield a Hausa me kenan?
Shine tsakiya.
Ok, a tsakiya, wannan filin a tsakiyarsa za ka tsaya. In na ganka a wani wuri in gaya masu kallo ka bar tsakiya kenan ko yaya?
Eh.
To shi kenan, a wata makaranta kake, ajin ka nawa, ko me kake so ka zama?
Ni a S1 nake, kuma makaranta ta ita ce Hausawa Model. Ina so in zama Army.
Army, soja kenan ko me?
Eh, soja.
Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya ba da sa'a.
To masu kallo, kamar yadda kuke gani, mun samu tattaunawa da 'yan rukunin ba, sun gaya mana sunayensu da kuma me suke so su zama a nan gaba in sun gama makaranta. To ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin mu koma ɗaya gefen 'yan rukunin ba don mu ji su ma sunayensu da kowannensu a wani gefe zai tsaya a wannan katafaren fili, sannan kuma mu ji me suke so su zama a nan gaba in sun gama karatu. To gani na zo ɓangaren 'yan ba domin su ma in tattauna da su, in ji sunayensu, mu ji kuma kowannensu wata lamba zai buga. To a kusa da ni ina tare da wa?
Sunana Ahmad Munir.
To Ahmad, wata lamba za ka buga a wannan wasa da za a fafata?
Zan buga namba 5.
Lamba 5, a ina kenan za mu ganka a wannan katafaren fili?
A baya.
A baya? To me yasa za ka tsaya a baya? Kai ba ka iya zara ƙwallo ba kenan?
Zan iya, kawai bayan tafi mini.
To shi kenan Malam Ahmad, kana wata makaranta kuma ajinka nawa, me kuma kake so ka zama in ka gama karatu?
Ina Millennium SS1 nake, kuma ina so in zama doctor.
To dakta wanne kenan, mai yanka mutane ko kuma wani dakta?
Eh, mai yanka mutane ne.
Da na ce yanka mutane kuma ka yadda, to Allah ya ba da sa'a ko Allah ya tabbatar da wannan ambition naka. To a kusa da ni ina tare da wa?
Malam Alhassan Muhammad Bashir.
Shi kenan Malam Alhassan, kaman kana wata makaranta, me kake so ka zama in ka gama karatu?
Ina Musa Ilyasu College, ina SS3 kuma ina son na
Civil engineer kenan, engineer mai zane kenan ya kenan.
Injiniya mai construction na bridges.
Oh, injiniya mai gine-gine kenan na komai, gadoji ne, gidaje ne, tituna da sauransu. To shi kenan Malam Alhassan, wata lamba za ka buga a wannan wasa da za ku fafata tsakaninku da 'yan rukunin ba?
Ni zan buga lamba 10 a wannan wasan. Kuma zan
To lamba 10, ina za mu ganka kenan a wannan fili?
Zan tsaya a tsakiyar fili, zan je ko ina don na raba bal.
To ya yi daidai, to Allah ya ba da sa'a. To ina tare da wa?
Abdallah Aminu Boyi.
To Abdallah, wace lamba za ka buga a wannan katafaren fili da za a buga wasa? Wace lamba za ka buga, a ina za mu dinga ganin ka mu ni da masu kallo?
Lamba 9 a tsakiya.
Ah, lalle ashe kai ne mai zira ƙwallo a zare kenan.
Eh.
To shikenan, wace makaranta kake, ajin ka nawa, kuma me kake so ka zama nan gaba in ka gama karatu tsaf, me kake so ka zama?
Ina Asha International Model School kuma aji na JS1, kuma ina son in zama pharmacist in future.
To Allah ya ba da nasara, kai mai ba da magani kenan. To shikenan, Allah ya tabbatar da alkhairi. To shikenan, ga wani bawan Allah a kusa da ni, wane ne muke tare da shi?
Yakubu Haruna Umar.
To shikenan Malam Yakubu, wace lamba za ka buga a wannan katafaren fili? Da dai fatan dai ba ka dinga sa mutane jiki ba ko don na ga duk wanda ka sa a jiki kada ya ce a kai shi inuwa.
A ba za a sa musu jiki ba, kuma zan buga namba 7 ne. Zan tsaya a gefen fili domin kawo wa namba 9 na bal da ya dinga ci.
To shikenan, a ina lamba 7 yake tsayawa?
A gefen fili yake tsayawa.
Gefen fili, gefen fili, ga ta gefe ta can, ga gefe ta can, ga gefe ta can. Wane gefen kenan?
A cikin filin amma a gefe. A cikin Eh.
Amma a gefe ta cikin filin. To shikenan, yayi daidai. To kana wata makaranta, ajin ka nawa, kuma idan ka gama karatu tsaf me kake so ka zama?
Ina Essence College. Ina so zan zama, aji na SS2 nake. Ina so kuma zan zama Navy in future in Allah ya yarda.
To Navy, sojan sama kenan?
A'a, na ruwa dai.
Kai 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 kai, za ka zama kifi kenan. Kana cikin ruwa kowane lokaci. To Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya ba da sa'a. To ina tare da wa?
Malam Umar Ibrahim Muhammad.
To shikenan Umar, wata makaranta kake, sannan kuma me ajin ka nawa, me kake so ka gama, me kake so ka zama in ka gama wannan karatu tsaf?
Ina Shehu Abdullahi Science Academy. Ina JS1. Ina son in zama pilot.
To Allah ya tabbatar da alkhairi. To a wannan wasa da za a fafata tsakaninku da 'yan rukunin ba, 'yan rukunin A, wata lamba za ka buga, a ina za mu dinga ganin ka kana yawo?
Namba 1, ina baya, gola.
Ah, kai ne mai tsaron raga kenan. Da fatan dai Malam Yakubu ba za ka yi shot ɗin da zai shige da shi raga ba ko da shi da bal ɗin gaba ɗaya. To shikenan masu kallo, ba tare da ɓata lokaci ba zan gayyato muku alƙalin wannan wasa domin ya zo ya tsaya ya kuma ba da umarnin a fara wannan wasa. Daga kuma zarar lokacin wannan wasa ya cika, sai mu duba mu ga waye ya samu nasara a wannan wasa da za a fafata. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu don ganin ya wannan wasa zai kasance.
Abdul!
56. Ka yi na shi ma ka yi gentle abu, ka yi gentle abu ba ka yi ba. Aji. Oh, good.
Assalamu alaikum warahmatullahi masu kallon mu a wannan lokaci da muke gabatar da wannan shiri na gasa daga yara. Alhamdulillah, yau cikin hukuncin Allah ga mu da sabon wasan mu na yau wanda za mu fara gabatarwa mai suna tseren kwai. Tseren kwai wani irin gasa ne da yake ba wa yara dama su gwada fasaha su wajen yin tsere da kwai a hannu a cikin cokali ba tare da na wani ko naka ko na wani ya faɗi ba. A tsarin yadda yake shine za su tafi da kwan su je su dawo, duk wanda nasa ya faɗi to za mu ba shi dama sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku, daga nan ya cire kansa. Wanda ya riga dawowa ba tare da kwansa ya faɗi ba to hakika shine winner a wannan team ɗin. Alhamdulillah, a yau muna da tsari ko muna da kaso na wanda za su yi wannan gasa gida uku. Akwai ɓangaren A, akwai B, akwai C. Alhamdulillah, yanzu za mu fara da ɓangaren A. Muna so mu ji sunan yan wanda za su kara wannan gasa a wannan lokaci.
Yusuf Abdullahi.
Sai ka ɗaga murya.
Yusuf Abdullahi.
Abubakar Yusuf.
Abdullahi Magaji Burji.
Aliyu Umar.
To alhamdulillah, wayannan su ne wanda za su fara gabatar da wannan gasa a daidai wannan lokaci. Masu kallon mu, sai ku biyo mu don gani yadda za ta kaya tsakanin wayannan wanda su gudanar da wannan gasa a daidai wannan lokaci. To ina irga ɗaya, biyu, uku, sai a tafi. Duk wanda ya je zai taɓa wancan farin layin sai ya dawo. Duk wanda nashi ya faɗi an ba shi dama ya ɗauka ya mayar har sau uku. Idan ka yi na sau uku to shikenan, daga nan ka faɗi. Wanda ya dawo shine ya fara ga kowa dawowa shine winner. Ɗaya, biyu, uku. To ga su nan, ga su nan, ga su nan. Allah ya ba mai rabo sa'a, Allah ya ba mai rabo sa'a. Wasu suna da himma, wasu kuma sai a hankali. To ga su nan, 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 ga su nan. Yawwa, na kama biyu. Alhamdulillah, ga wani can ya taho, ya taho. Alhamdulillah, Allahu akbar. Ba mai kabara ba. Ya suna wannan ne? Ka faɗa mana. Me sunanka?
Yusuf.
To Malam Yusuf dai shine ya zama gwarzo a wannan kara na farko a cikin rukunin A. Yanzu za mu kira rukunin ba su ma mu jaraba. Malam Yusuf, sai ka koma daga can gefe. Yusuf.
Sai ya koma daga can gefe. 'Yan rukunin ba za su shigo nan. Assalamu alaikum warahmatullahi masu kallon mu, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci don ci gaba da kallon wannan shiri namu mai albarka, shiri mai ƙayatarwa da fa'idantarwa da sa nishaɗi, musamman ga yara, 'yan uwa yara wanda suke gida, wanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci. A wannan wasa da muka ɗauko muka faro karo na farko, yanzu za mu shiga zango na biyu. Kar mu manta cewa an yi karo na farko wanda Malam Yusufa ya zama shine gwarzo a wannan ɓangaren kenan. Alhamdulillahi, yanzu muna ɓangare rukuni na ba. Rukuni na ba muna da yara akalla guda huɗu wanda za mu so mu ji sunayensu daga inda suke kuma. To, Malam, ya sunanka?
Sunana Hafiz.
Hafiz daga ina?
Daga unguwar Zuro.
Unguwar Zoo Road. Ai Zoo Road tana da yawa. Wace unguwa a Zoo Road?
Wannan gidan wajen Ɗan Asabe.
To, alhamdulillah, Malam Hafiz, gashi ka shigo wannan gasa na tseren kwai. Me fatan ka a ciki?
Ina fata Allah ya ba ni nasara in zo ta ɗaya.
Ka zo ta ɗaya? To, alhamdulillah, Allah ya sa ka yi nasara ɗin. Ka san yadda ake, ka taɓa yi? To, yau kuma ga ka shigo. Muna fata za ka zama da ɗayan insha Allahu. Wane ne ɗan takarar tamu na wannan group ɗin?
Sunana Amir.
Malam Amir. Amir, ka taɓa yin irin wannan gasar ne?
Eh.
A ina ka taɓa yi?
A makaranta.
To, alhamdulillahi. Me fatan ka dangane da wannan gasa da za a yi yanzu? Ka zo Ta ɗaya?
ta ɗaya.
To, kana da wani ambition ne, kana so wannan wasan ko da ka zama da ɗaya ka ci gaba da aiwatarwa a rayuwarka?
Eh.
Eh?
Eh.
Masha Allah. To, ga wani bawan Allah shi kuma, ya sunanka?
Sunana Ahmad.
Ahmad, Malam Ahmad, daga ina?
Daga Ɗorayi Ciranci.
Daga Ciranci. Ka taɓa irin wannan gasar?
A'a.
To, yau gashi ka zo. Ya sunan wannan gasar da ake yanzu?
Wasan
tseren kwai. Eh?
Tseren kwai.
Yawwa. To, me fatan ka?
Allah ya sa na zo ta ɗaya.
Allah ya sa ka zo na ɗaya. To, Allah ya ba da sa'a. Malam, ya sunan malamin?
Mufid.
Malam Mufid. Ga ka kai kama da yan bal. Ka taɓa irin wannan wasan ne?
Na sha yi.
A ina ka taɓa yi?
A wurare da yawa.
To, misali?
Makaranta.
Makaranta.
Filin ƙwallo.
Filin ƙwallo.
Filin wasan yara.
Na'am.
Gashi kamar nan wurin ma.
Gashi nan wurin ka zo shi ma kana ka shiga wannan gasa. Me fatan ka dangane da wannan gasa?
In zo na biyu.
Ka zo na biyu?
Eh.
To, alhamdulillah, Allah ya ba da sa'a. To, za mu shiga fagen wannan gasa ga dangadan. Allah ya ba mai rabo sa'a. Kowa ya shirya? Kar a manta cewa wannan tsarin wannan gasa shine lokacin da za a fara ba za ka yi shige na gabanka ba sai an baka izini. Za a irga ɗaya, biyu, uku. Idan ka tafi, idan kwanka ya faɗi, mun baka dama ka ɗauka sau ɗaya. An baka dama ka ɗauka na biyu zuwa na uku. Wanda ya riga ya zuwa ya dawo ba tare da kwansa ya faɗi ba, to shine ya zama zakara a wannan rukuni kenan. Zai haɗu da 'yan uwansa a sauran rukunin insha Allahu. An shirya? An shirya? To, ɗaya, biyu, uku. To, Allah ya ba mu rabo sa'a. Allah ya ba riƙewa. Nasa ya faɗi, nasa ya faɗi, Hafiz nasa ya faɗi. To, alhamdulillah, ga nan. Allah ya ba mai rabo sa'a, Allah ya ba mai rabo sa'a, Allah ya ba mai rabo sa'a. Yawwa, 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 yawwa. Allahu akbar. Malam Hafiz shine zama zakara a wannan rukuni na ba kenan. Insha Allah za ka haɗu da 'yan uwanka a zango na gaba. Masha Allah. Masu kallon mu, barkamu daga ci gaba da kasancewa da mu a wannan shiri namu mai matuƙar farin jini, musamman ga 'yan uwa yara, mai suna Gasa Daga Yara. Wannan shiri an tsara shi ne don nishaɗantar da yara da koya musu al'adu namu na gargajiya da sauran wasanni wanda yake sa su nishaɗi da ɗebe kewa da kuma sa musu karsashi a dangane da al'amarin da suke yau da kullum. Idan ba a manta ba, mun kasance da 'yan rukunin A a wannan shiri namu na yau na tseren kwai. Mun ga wanda ya nasara a wannan group ko wannan, mun ga wanda ya nasara a wannan sashi, sannan kuma mun yi 'yan ɓangare na ba, su ma mun samu zakara a cikinsu. Yanzu ga mu da 'yan ɓangaren ca, wanda yanzu muke fata mu samu wanda zai zama zakara a cikinsu, ya kuma je kara da sauran 'yan uwansa na rukuni na A da na ba. Insha Allahu muna tare da ku yanzu, kuma za mu ji sunayensu ɗaya bayan ɗaya. Ya sunan malamin?
Sunana Khalifa.
Malam Khalifa. Ka taɓa yin irin wannan gasa da ake yau?
A'a.
To, insha Allahu yau za ka shiga ciki ko? Me fatan ka dangane da wannan shiri?
So nake in zama zakara.
Ka zama zakara. So kai kuma ka ci gaba da wannan wasannin a rayuwarka ko kuwa?
Insha Allah zan.
To, Insha Allah ka dan jinjina kamar baka tabbatar ba. To yanzu me fatan ka ga 'yan uwa yara na gida?
So nake su ma Allah ba su sa'a yacce na yi su ma su.
To alhamdulillah. To salamu alaikum rahmatullah.
Sunana Abba Musa.
Malam Abba, ka taba shiga irin wannan wasan?
A'a.
Baka taba shiga ba. Ko mu ga yau ga kai ka shigo cikin wannan gasa da ake kira tseren kwai. Me fatan ka a ciki?
Fata na dai na yi nasara.
To in ka Allah ya baka nasara ka zama zakara, kana fatan ka ci gaba da irin wannan wasannin a rayuwarka?
A'a, gaskiya.
Baka so, amma dai dan ɓangare da nishadi, ɓangaren nishadantarwa kana so ka riƙa yi lokaci bayan lokaci ko dan saboda motsa jiki ko?
Eh, gaskiya ne.
To alhamdulillah. Za mu tafi wurin dan uwa na gaba. Suna malam?
Umar.
Malam Umar, ka taba irin wasanni irin wannan?
A'a.
Baka taba yi ba. Yau gashi ka shigo cikin wannan fili namu za a yi tseren kwai da kai. Shin me fatan ka?
Ina son in zamto zakara.
Ka zama zakara. In ka zama zakara so kake nan gaba kuma ka ci gaba da irin wannan wasannin koko?
Tam, ina dai son yi.
To Allah ubangiji ya ba mai rabo sa'a ko? Ya suna malamin?
Abdulmajid.
Malam Abdulmajid, kuma ga kai kalan yan tsere. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Ka taɓa yin irin wannan wasannin?
A'a.
To yau gashi ka shigo, me fatan ka?
Fatan nasara.
Fatan nasara? Ka zo na ɗaya. So kake nan gaba ka ci gaba da irin wannan wasannin koko kana yi ne kawai don nishaɗi?
Ina yi ne kawai don nishaɗi.
To Allah ya ba mai rabo sa'a kenan za mu ce ko? To insha Allahu za mu zo mu ci gaba da gabatar da yadda abin yake, amma yadda ka'idar dokar wasan take shine kowa zai sa kafarsa akan wannan farar layin. Malam Abdulmajid, sai ka matsa kan layin ka. A'a, kakai nisa, kakai nisa, yawwa yawwa. Ba ma son kowa ya fita daga da'irar gidansa. Idan mutum ya zo ya fara tafiya za mu ba shi dama. Idan kwansa ya faɗi na ɗaya zai iya ɗauka ya mayar, na biyu zai iya ɗauka ya mayar, na uku daga nan kuma ba sake damar ɗauka. Duk wanda ya riga zuwa ya je ya gama ya dawo ba tare da kwansa ya faɗi ba fiye da sau uku, to shine wina ko shine zakara. Zai je ya haɗu da sauran 'yan uwansa wanda suka zama zakaru a ɓangare na ɗaya, na A kenan, da na ba da na ca. Ina fatan kowa ya shirya. An shirya? To zan irga mana ɗaya, biyu, uku. Da na irga na uku sai kowa ya tafi. Ina fata an fahimta. Ɗaya, biyu, uku. Ga su nan, ga su nan, ga su nan, ga su nan, ga su nan. Allah ya ba mai rabo sa'a, Allah ya ba mai rabo sa'a. Sai kowa ya hau farin layi, sai ka hau farin layi, sai ka hau farin layi. Yawwa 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 yawwa, zakara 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 zakara. Allahu akbar. Malam Abdul Majid shine ya zama zakara a wannan rukuni na ca. Saboda haka yanzu dama ce ga sauran zakaru na group ɗin A da na B da na ca, sai su dawo, sai kuma a kara a cikin su, sai kuma a fitar da zakara karo na biyu, sannan mu zo mu fitar da na ƙarshe. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, a ci gaba da fafatawar mu na wannan wasa yau na tseren kwai a wannan shiri namu na gasa daga yara. Mun ga yadda ta kasance a rukuni na A, muka fitar da zakara, sannan muka fitar da zakara a rukuni na B, sannan muka fitar da zakara a rukuni na C. Alhamdulillahi, yanzu za mu tafi zango na kusa da na ƙarshe kenan, wanda muka ɗauko zakaru daga wayannan rukunin da na A da B da C, muka ɗauko su, yanzu kuma za a kara a cikinsu. Za mu fitar da wayanda suke sun fi kowa ƙwazo, mutum biyu, wanda daga su ne za a je zangon ƙarshe. Wannan fafata ta yanzu za mu koma mu sake jin sunayen 'yan takarkarinmu domin mu ƙara tabbatar da irin ƙwazonsu. Ya sunan malam?
Hafiz.
Malam Hafiz, ɗazu kai ne kai ka zama zakara a rukuni na ba, haka ne?
Haka ne.
To yanzu kana tunanin za ka iya cin nasara a wannan rukunin, domin ka kalli 'yan uwanka duk zakaru ne a rukunin da suka fito. Ya kake ganin za ka yi nasara a wannan rukunin?
Insha Allah zan yi nasara.
Ka ga fa Malam Yusuf, ka ga yadda yake da ƙwazo. Ga Malam Abdulmajid. Ka san duk irin ƙwazon su, kana ganin za ka iya doke su?
Insha Allah.
To shikenan, bari mu ji shi ma dan uwan karawa da haka. Ya sunanka?
Yusuf.
Malam Yusuf. A gefen ka na dama hagu akwai Malam Hafiz, wanda shine zakara a rukuni na ba. Kai kuma ga kuma a gefen hagunka akwai Malam Abdulmajid, wanda shine zakara a rukuni na ca. Ya kake ganin karawa ka tsakanin su?
Insha Allah zan yi nasara.
Za ka yi nasara? Wani shiri ka yi wajen yin nasara?
Mutu zuwa.
Eh? Muna jin ka, masu kallo suna jin ka.
Na yi nasara.
To za ka yi nasara insha Allah. To Allah ya bada sa'a. Malam Abdulmajid.
Na'am.
Ga 'yan uwanka zakaru. Akwai Hafiz, akwai Yusuf. Dukkaninsu zakaru ne a rukunin da suka fito na A da na ba, kai kuma zakara ne a rukuni na ca. Ya kake ganin fafatawar ku tsakaninsu a wannan zango?
Kowa dai ina mai fatan nasara, amma ina so in zo na ɗaya.
Ah, To wannan kai baka da san kai kenan, amma kana da san kai guda ɗaya. Kowa kana so ya nasara, amma kai da kake so ka fi kowa nasara ko? To muna fata Allah ya baku nasara. In Allah ya saka zama zakara a ciki, me fatan ka?
Fatan alkhairi kawai.
Fata alkhairi. To za mu koma mu gani shin kowannen ku ya ce ina so ya zama zakara a wannan zango na kusa da na ƙarshe. To wai shin waye zai nasara? Wannan lokaci ne kawai zai ba da dama a fahimci haka din insha Allahu. An shirya, da fatan za mu shiga. Masu kallon mu, sai ku ci gaba da ku biyo mu ku ga yadda wannan fafatawa za ta kasance insha Allahu a daidai wannan lokaci. Kar ku manta da yadda ka'idar gasa take, zan irga ɗaya, biyu, uku. Idan aka tafi, to ka'ida shine a wannan zangon duk wanda kwansa ya faɗi sau ɗaya, iya damansa sau ɗaya maka bashi, ba zai ƙara ɗauka na biyu ba. An fahimci bayanin? Saboda an yanzu dukkan ku zakaru ne, ana sa ran idan kwanka ya faɗi sau ɗaya shikenan an baka dama, daga shi kuma in ya kuma faɗuwa ka faɗi. Za mu fitar da mutum biyu wanda su ne za su zo su yi karo na ƙarshe insha Allah. Ina fata an shirya. To, ɗaya, biyu, uku. To alhamdulillah, Allah ya ba mai rabo sa'a, Allah ya ba mai rabo sa'a, Allah ya ba mai rabo sa'a. Sai kafa ka ta taɓa farar layi, sai ɓarewa ta taɓa farar layi. To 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 to, kana da dama, kana da dama, kana da dama, kana da dama, kana da yawa. Malam Hafiz da shi da to ai kai baka koma ka ɗauki ƙwanka ba. A'a, ai an ce sake in ya faɗi zai iya ɗauka. Saboda haka yanzu muna da dai a cikin su muna da mutum ɗaya zakara wanda ya zama shine za mu ɗauki mutum biyu su koma don fitar da gwani a cikin su. Wannan Malam Hafiz shine ya zama zakara a cikin ku. Saboda haka Malam Yusuf da Malam Abdulmajid za ku dawo tsakiyar fili domin a sake fitar da gwani a cikin ku. Saboda mi abin da ake cewa balancing, a tantance wai a cikin ku waye ya zo na biyu. Wanda ya zo yanzu a cikin ku na farko shine za su haɗu da shi da Malam Hafiz domin karawa ta ƙarshe. Ina fata an shirya. Kowa sai ɗora kwansa akan cokali kamar yadda aka saba. Na'am, an shirya? To kamar yadda aka saba dai zan irga, hannunka zai koma baya. Za mu irga ɗaya, biyu, uku sannan a tafi. An shirya ko? To, ɗaya, biyu, uku. To Allah ya ba mai rabo sa, Allah ya ba mai rabo sa. Idan kwanka ya faɗi so ɗaya kana da dama, sai ƙafarka ta taɓa ƙafar, ta taɓa farin layi. Idan kwanka ya faɗi kana da dama ka ɗauko ka biyo shi. Allahu akbar. Malam Abdulmajid sai ka taho nan domin kai ne zakara a wannan kara da aka yi. To Malam Abdulmajid kai ne ɗaya daga cikin wanda suka yi, kai ne wanda kai zama.